Allura cikin ruwa.
Ban san wani abu wai shi jin daɗin aure ba tun bayan wata 3 da aka ɗaura aurena da Fa'ika. Akwai matsaloli, rigingimu, damuwa da rashin nutsuwa a zamana da ita. Wanda daga ƙarshe ma har aiki ta samu a Legas, ta tafi ta bar ni a nan ba tare da na ba da izini ba. Ta yaya za ki kalli mutum irin wannan ki ce wai yana da aure?
To ai aure sunan shi aure. Wai ku me yasa mutane kuke son ɓoye gaskiya don biyan buƙatar ku ne?
Idan kina maganar ya auri wata, kin manta ni matarsa ce?
To laifi ne dan namiji ya yi mata biyu ya ƙara aure?
Dole ki faɗi haka tunda ke kaɗai ce a cikin gidanki, amma ni kina baƙin ciki da nawa masu hana ruwa gudu.
Rashin kunya zaki mu?
Ba rashin kunya ta miki ba. Bai kamata a ce 'yan waje su riƙa shiga tsakanin mata da miji ba.
'Yan gulma masu bacci da ido ɗaya, sai a gyara hali.
Baki da tarbiyya ne, da an baki tarbiyya da ba za ki faɗa min haka ba. Yanzu da irin wannan tarbiyyar taki kike zaune da mijinki?
Kada ki kuskura ki zagan min ya, dan ban ki na yi shari'a da ke ba daga nan har bangon duniya, kar ki kuskura.
To, abin har yayi zafi haka?
Ai waɗanda ba su da zuciya su ne idan aka musu abu zuciyarsu ba ta ɓaci.
Irin su kare kenan.
Ƙwarai kuwa, tashi mu tafi.
Hankalinki ya kwanta, kin lalata komai. To ina so ki sani, ina nan akan bakana.
Ni ma ina nan akan bakana, kuma baka isa ka min kishiya ba.
Idan kuma na yi, me zaki yi?
Wallahi baka isa ba, kai da zaman lafiya kuma har abada.
Eh, tunda zaman lafiya dama nake da ke a cikin gidan ko?
Ni dai na faɗi magana ta kuma da gaske nake, ba barazana nake maka ba.
Ki duk abin da zaki. Ni na san yadda zan yi in shawo kan Umma, ke kuma wallahi sai na yi maganin ki.
Na rantse da Allah ka kuskura ka min kishiya, ni da kai sai na ja mana bala'in da baka taɓa tunani ba a social media. Wallahi sai mun yi trending a social media, sai na ja maka gaɗar da baka taɓa tunani ba.
Ai ko sai na auro.
Sannan ku da hutawa.
A yau sannu ku.
Na ce ba? Za ki iya ba mu waje?
Saboda na tare miki wani abu?
Eh, ina taunawa ne da mijina, kuma abin kamar daga ni sai shi ya shafa.
Masu miji.
Wai baki izini ki shiga kicin ɗina har ki ɗauka min kayan abinci ki dafa?
To ai ina da ikon in shiga kicin in dafa abin da zan ci muddin an hana ni, tunda nan gidan yayana ne.
Ni za ki kalla ki gaya min kina da wannan ikon? Ɗakin mijina ne fa. Gidan mijina ne.
Kwarai kuwa, ni kuma nan gidan yayana ne. Duk abin da yake cikin gurin nan da kuɗin sa aka siya, don haka babu wani mahaluki a doron ƙasa da isa ya hana ni in taɓa.
To ko shi yayan naki da kike tunƙaho da shi bai isa in kafa doka ya tsallake ta ba wallahi, bare ke.
Za ki iya kafa mai iko, amma kin gani ɗin nan, idan kika ce za ki kafa mai shari'a a cikin gidan nan, kuskure ne wannan kike.
Idan tsiya kike so a gidan nan to kin samu.
Ai ni ban gaji tsiya ba, arziki na gada. Shi yasa nake ganin ai cin arziki ba laifi ba ne ba ko.
Ki je ki tambayi waye mahaifina, ko kuma ki je ki tambayi shi yayan naki ya gaya miki wane ne mahaifina. Arzikin mu ya wuce dukkan yanda kike tunani.
Shi yasa yanzu na ga kina ƙoƙarin hana abin da kika fi ƙarfin shi ko?
Ai gani na yar uwata, tarbiyya ce take sa ake hana ka abu ko kuma a baka ko?
Haba don Allah fa. Ke ce kike wani gurin tarbiyya? To tambaye ki mana. Faɗa da uwar miji ma shi ma yana cikin tarbiyya?
Idan biki rufe mun baki ba, zan koya miki yanda za ki rufe shi.
Kwanta da hankali ki irin wata. Yanzu ba lokacin faɗa ba ne. Idan lokacin faɗin ne, ba sai kin tambaya.
Ya yi san da zuwa.
Ke, tashi mu tafi.
Ina ne ke faruwa?
Tashi mu tafi na ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kake haka yaya?
In baki zo mun tafi ba wallahi ranki zai ɓaci. Na dai gaya miki. Wallahi ne baki da hankali ne? Eh?
Kai, kai. Wannan wani irin dabbanci ne zaka mare ta?
Kanwata na mara.
Ni kuma matata ce. Kuma na rantse da Allah ba da ban darajar aure ba. Da ita wannan yarinya. Wallahi sai kai da na sanin shigowa gidan nan.
Zaka dake ni ne? Zaka dake ni ne? Ai dama na san komai.
Na san kai tsohon ɗan daba ne ko tsohon ɗan iska. Ka gane? Na san labarin kashe baban Na'ima ga baki ɗaya ba wanda ban sani ba, da yunƙurin kashe mahaifiyarta.
Yaya, don Allah ka yi haƙuri.
Idan na bata ta mutu, saboda ina tsoron kada a yanayi na zamanmu ta hallaka ni ko ta cutar da ni, tabbas ban yi adalci ba. Soyayya na buƙatar sadaukarwa, don haka zan kai ta gurin maganin nan.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Da Allah malam, tambaya nake, hanyar zangon Kwatarkwashi nake nema.
Kai, ka san inda kake tambaya kuwa?
Eh, nan nake son zuwa inda na faɗa maka.
Kai ko me zai kai ka wurin nan kana zaune lafiya?
Matata zan kai neman magani.
Yanzu da akwai wata hanya da tafi wannan da kun bi, saboda haɗarin da yake cikin wannan hanya.
Ni ban san ya zan yi ba. Yawa, da Allah malam, da Allah ka taimaka min mana. Wallahi taya ta ce ta baya ta sace, kuma ban ɗauko wul ba, ba ni da wul spanner da jack.
To ai maza maza sai dai ku taimaki kanku, don gurin nan akwai hatsari.
Hatsari kamar yaya?
Yawwa, dan masu sashen mutane har sukan fitowa har ta ko ina a nan gurin, kuma suka same ku a gurin nan. A radin Allah akwai matsala.
Maina, kawai ka tafi. Ba na jin dama zan rayu, ko da yaushe zan iya mutuwa.
Ai ba zan yi tafiya in barki ba. Babu yadda zan yi in tafi in barki. Idan ma motar ba za ta tashi ba, ko ɗaukan ki auye ne kawai zan yi.
Na ji abin da wancan mutumin ya ce. Idan muka zauna za mu iya rasa ranmu gaba ɗayanmu, don Allah ka tafi, Maina.
Allura cikin ruwa.
Sassauci Islamic Medicine, kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.